Taron tattaunawar da muhimman dangogon al'umma da suka hada da jami'an gwamnati, sarakuna, malaman addini, 'yan banga, ƙungiyoyin mata da na 'yan kasuwa da na kwamitin kyautata hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma na da manufar wayar da kansu game da nauyin da ya rataya a wuyan hukumar kula da lamuran 'yan sanda ta ƙasa da kuma gudunmuwar da ya kamata su bayar don baiwa hukumar damar sauke wannan nauyi yadda ya kamata. Batutuwan da suka shafi ɗaukar kuratan 'yan sanda 50,000 da shugaban ƙasa ya bada umarnin a yi daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2024, kazalika da matakan inganta kyakkyawar alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, su ne ababen da suka mamaye tattaunawar da aka yi a lokacin taron. Tawagar hukumar kula da lamuran 'yan sandan ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin kwamishinan hukumar mai kula da yankin arewa maso yamma AIG Lawal Bawa Murabus ta dai bayyana alhinin yadda kimanin kashi 90 daga cikin 100 da masu neman shiga wannan aiki na 'yan sanda ba su iya cin maki 30 daga cikin 100 na jarabawar da ake shirya masu, lamarin da ke buƙatar a yi da gaske don shawo kansa. Haka ma hukumar ta jaddada buƙatar al'umma su marawa faɗi tashin da take yi da tabbatar da ganin matasa masu kyawun halaye da ɗabi'u ne kawai aka ɗauka aikin ɗan sanda a ƙasar nan, da kuma ƙarfafawa mata gwiwa na su masu shiga wannan aiki na ɗan sanda.
Don saboda shi ɗan sanda ya kamata a ce mutum ne mai halin kirki aka ɗauka, ba ɗan saka ba, ba saka ne ba ɗan banza ba.
Mahalarta taron, ciki har da kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara DIG Mamman Ibrahim Tsafe Murabus da mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, sun bayyana buƙatar da ke akwai na riƙa yi wa jihar Zamfara adalci a ɓangaren yawan yaren da ake ɗauka aikin ɗan sanda a ƙasar nan, da kuma sanya sarakuna dumu-dumu a aikin tantance waɗanda suka cancanci shiga wannan muhimmin aiki.
Haƙƙi ne na kowa da kowa mu taru mu gyara yadda za a samu nasara. Kuma ina fatar next recruitment in za a yi, ina kira ga a duba yiwuwar ba jama'a haƙoƙansu.
Duk abin da ake so, digirorin nan yanzu duk muna da su a nan Zamfara, har ma sun mana yawa. Certificate ɗin nan ga su nan. Saboda haka don Allah, duk da aka tashi yin irin wannan wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, yadda aka ɗauki jihar Lagos, mu ma a ɗauke mu jihar Lagos.
Wanda aka yi bara mun samu 'yan sanda 140, ma'ana kowace local government an ba mu goma goma.
A nasu ɓangaren, malaman addinin Musulunci sun yi kira ga hukumin da lamarin ya shafa da su yi ƙoƙarin ganin an kawar da ababen da ke tarnaƙi ga baiwa 'ya'ya mata musulmi damar shiga aikin ɗan sanda a ƙasar nan. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara CP Ayuba Elkana ya kira ga mahalarta taron da su isar da ababen da suka koya zuwa ga sauran jama'a a mataki na ƙasa da manufar cimma muradi. Jamilu Ibrahim Gusau.